A gurguje, abin da ya sa na tara ku a nan, wani ɗan bayani da nake so zan muku, wanda dukanmu a nan, ba mu kaɗai ba, hatta mabiyanmu, ci gaba ne a gare mu. Akwai wani mai gidanmu a can birnin tarayya Abuja, Honorable Rabo Loki. Yana neman matsayin sakatare na jam'iyyar PDP a birnin tarayya Abuja. Ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin jawo al'umman da muke wakilta hankalinsu ya karkato kan jam'iyyar PDP. Da fatan kun fahimce ni.
Na'am.
Wannan shine makasudin dalilin da yasa na tara ku, saboda dukanku kuna da masu bin ku a bayanku, ma'ana kuna da mabiya baya.
Wannan haka yake.
Dukanku kuna da al'umma. Al'umman da kuke wakilta su muke so ku ja hankalinsu a kan tafiyan jam'iyyar PDP. Saboda yanzu nesa ta zo kusa. Duk wani abun da za a yi, in dai a Najeriya ne, to in Allah ya yarda, tun da muna da Honorable Iya Rabo Loki a matsayin sakataren jam'iyyar PDP, to babu abun da za a yi a jam'iyyar PDP wanda ba tafi da mu ba.
Ranka si daɗe, ya yi kyau fa wannan fa. Allah si ba mu sa'a.
Amin, ɗan Yarbawa. A gurguje bari nuna muku wani abu yadda sabgogin suke tafiya. Sannan kuma dukanku ina muku albishir da in Allah ya so ya yarda, dukanmu nan tare za mu tafi Abuja. Za mu je gidan mai gida Loki.
Ranka si daɗe, ada Bayarbe wano.
Ƙwarai kuwa.
Ha, ai mu dama can garinmu ne, ba maji daɗin Kabusa ba ne. Ai ya taɓa yin kansila a Kabusa Ward. Ai na san shi ƙwarai da gaske sosai sosai. Don haka kowanne a cikinmu abin da muna so, kowanne ta je ta samu can garinsu da can kabilansu da yarensu, ta gaya musu magana sosai da sosai domin ta gane wannan mutumin kirki ne. Da gaske na yi ba, kai can Fulani, kai ma na so ka je garinku ka sanar da kowa da kowa wannan mutumi mutumin kirki ne.
Ɗan Gwari, wannan abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne. A matsayina na arɗo, idan na koma gida zan tara mutanenmu gabaki ɗaya in wayar musu da kai a game da tafiyan wannan mutumi na Iya Rabo Loki. Mu zo mu gudu tare, mu tsira tare, da mu ma ba za a bar mu a baya ba.
Idan ka je ka gaya musu.
Don kuma yadda muka PDP a Adamawa, wanda yanzu ma gwamna muke da shi a Adamawa, to kaga mun ƙara samun gindin zama a gurin. Ga sakatare, ga kuma gwamna. Kaga dole mu ma Fulani mu samu mu wala yadda muke buƙata. Ai bara a bar mu a baya baya.
Kar ka manta, idan ka je ka dinga ce musu baban yara.
Zan faɗa abin da ka mai sauƙi ne.
Yawwa.
Dole na sa wannan.
Ka san an fi saninsa da wannan sunan.
Haka ne.
Masha Allah.
Haka ne. Insha Allah abin da ya kamata mu yi kenan.
Gaskiya na ji daɗin wannan duka bayananku, kuma na yi farin ciki matuƙa sosai, kuma gaskiya ina gode muku da na kira ku kuma kuka zo kuka saurare ni kuma muka fahimci juna. Kuma Allah Ubangiji ya bar mu tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Amin, ranka si daɗe.
Dama na ce zan nuna muku wani abu, ba komai ba ne saboda tsare-tsaren da aka yi daga yanzu har zuwa lokacin da za mu je Abuja, shine nake son nuna muku. Hajiya, Hajiya, ɗauko min kwamfutan nan. Bari nuna muku yadda tsare-tsaren mu yake. Alaikum salam. Yawwa.
Lafiya. Sannu da madalla.
To, kun ga yadda lamuran namu yake.
Ranka si daɗe, akwai kyau fa abu fa.
Gaskiya fa abu an yi mai kyau sosai.
Wannan tsari fa ya yi kyau fa, ranka si daɗe.
Wannan shine tsarin Honorable Iya Abu Rabo Loki.
Yallaɓai, ka dinga ce mana baban yara.
To, baban yara.
Yau maji daɗin ka busa.
Bulldozan aiki.
Yawwa, kaga za mu fi ganewa.
Ranka shi daɗe. Ka yi haƙuri, sunana Layo dai wono. Ina nema wa yanki garinmu wono alfarma fa idan ya samu wani aiki ko.
To.
Muna nema musu alfarma, ranka shi daɗe. Ba mu da sura, akwai hanya wannan ba mu da siya hanya na fa.
Kukan ina dama inda kuka zauna kuka sauka kuna yankin Shamdin nan ne ko?
Ranka shi daɗe, muna ta wajen samu wani. Muna so a gyara mana wani hanya.
To, ba damuwa, inda wannan ne za mu yi magana da akwai mai gidanmu wanda muke kusa da shi a nan, wato Honorable Ali Isa Jesse, za mu mishi magana in Allah da wannan kan duba matsala bane, za ku samu hanya.
Ba komai, ranka shi daɗe. Mun gode fa. Ehe.
Ba damuwa.
To yanzu ranka shi daɗe, za mu tafi. In Allah da za mu je mu yi da manufa kamar yadda ka faɗa. Za mu iya ƙoƙarin mu. Mu ga mun isar da wannan abubuwan Allah ya yarda. Cikin yarda Allah mun gaishe ka.
Masha Allah.
Ranka shi daɗe.
Masha Allah.
Mun gode fa. Mun gode fa.
Yawwa.
Mu ma idan abun nan ta faru, maman fagara ta dama kunu za ta kawo maka kamar ba. Kaji.
Kenan.
Ah.
Ba damuwa, na gode sosai.
Hajiya, sai an jima ko? Mu barki lafiya, Hajiya.
Ya za ki shiga da wannan ko? Zo ki shiga ki je ki aje kwamfutar nan. To, ba damuwa.